أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, a muzakararmu na littafin Riyadus Salihin, mun isa sabon babi bayan babi da yake magana akan al'amru bil muhafazati ala sunnati wa adabiha, ko? Na'am, ko kuma babun fi wujubil inqiyadi li hukmillahi wa ma yaqulu man du'iya ila dhalika wa amrun bi ma'rufin aw nahyin an munkarin. Mun karanta babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Yau za mu tashi daga sabon babi, babun fi dilalati ala khairin waddu'a'u ila hadiyin aw dalala. Babi ne da yake magana akan nuni ko kuma shiryarwa izuwa alheri, izuwa aikin alheri, waddu'a'u ila hudan, da kuma kira izuwa shiriya ko kuma kira izuwa dalala, wato bata. Kamar yadda ya saba, ya ci gaba da fara buɗe wannan babin da ayoyi da za su ƙarfafa ma'anonin hadisai da suka zo cikin wannan babin. Ya ce, qala ta'ala: wad'u ila rabbik. Wa qala ta'ala: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Wa qala ta'ala: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wa qala ta'ala: waltakum minkum ummatun yad'una ila al khair. Na farko ya ce, qala ta'ala: wad'u ila rabbik. Ka kirayi mutane izuwa Ubangijinka, ka kiraye su izuwa tafarkin Ubangijinka. Wannan an saukar shi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ta shafi muminai bi haisu su masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kamar ayan tana ce, kai ka kasance a rayuwanka mai kira zuwa addinin Allah, mai kira zuwa tafarkinsa, mai kira zuwa alherai. Wa qala ta'ala: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Ka kirayi mutane zuwa tafarkin Ubangijinka da alhikma da kuma al maw'iza al hasana, wato kyakkyawar wa'azi. Alhikma shine ka aje kowane abu a ma'ajiyarsa. Mai da'awa yana buƙatan alhikma. Duk da ma wasu malamai sun fassara Alƙur'ani, sun fassara cewa alhikma a nan ita ce Alƙur'ani, kuma babu zance da ya aje komai a ma'ajiyarsa kamar Alƙur'ani mai girma. Saboda haka ya ce wal mau'iza alhasana, wasu malamai sun ce al mau'iza alhasana wato da wa'azuzzuka da suka zo cikin Alƙur'ani shine kyakkyawar wa'azi da ake magana a nan. Saboda haka za ka ga kyakkyawar wa'azi a cikin Alƙur'ani, kuma za ka kalle shi a wa'azuzzuka na manzo sallallahu alaihi wasallama da yanayin yadda yake tunatarwa da nagartarwa. Shi manzo sallallahu alaihi wasallama dama idan ka dubi Alƙur'ani za ka kalli siffa ne na manzo sallallahu alaihi wasallama, in ka dubi manzo kuma za ka ga siffan Alƙur'ani ne tattare da shi. Saboda haka Sayyidatuna Aisha tana cewa kana khuluquhul Qur'an, wato in ka ga manzo ka ce Qur'ani ne yamshi alal ard, wato ɗabi'unsa da halayensa da kuma yanayinsa gabaki ɗaya abun da ya zo cikin Alƙur'ani ne. Wajen hikima na wa'azi zaka ga yaro saurayi ya zo mishi, sai ya masa, ya zo mishi da neman nasiha, sai ya masa nasiha idan ya kasance Mai siffa irin na jarumta, sai ya masa nasiha da menene? Da fita filin daga. Idan tsofo ya zo masa, sai ka ga ya san tsofo idan ya je filin daga yana mai kwaɗayin ya je filin daga, amma za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai irshadinsa da me? Da zikiri. Sai ka ga wani wanda shi ɗaya kaɗai ya rage a gidansa, kuma iyayensa sun tsufa, ba za su iya su yi aikinsu da kansu ba sai sun jingunu tare da shi, sai kaga yana kwaɗayin ya fita filin daga, manzo sallallahu alaihi wasallama zai yi masa wasici ko kuma ya wa'azanta shi da menene? Da birrul walidaini, ya koma gida ya hidimta wa walidansa. Saboda haka kowane kalima da za ta fita daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga da ma'ajiyarta da ta dace da ita, shine wato wanda tsantsar hikima take fita daga bakinsa. Allah ya ba mu daman fahimtan abubuwa da suke zuwa daga gare sa. Wa qala ta'ala: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku taimaki junanku akan ayyukan nagarta da tsoron Allah, ko kuma ku yi taimakekeniya da juna akan menene? Akan ayyukan alheri da taqwa. Wa qala ta'ala: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Ya kasance, lalle ya kasance a cikinku jama'a da za su yi kira izuwa alheri, izuwa ayyukan alheri, izuwa ayyukan shiriya, izuwa ayyukan nagarta, izuwa abun da Allah da manzonsa suke so. Idan muka duba wannan ayoyin gabaki ɗaya, za mu kalli cewa mutum alheri ya fi masa akan sharri, kuma ya isar wa mutane alheri shine abun buƙata, wato abun da yake umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na farko cikin wannan babin, wa an Abi Mas'udin Uqbah ibn Amru al-Ansari radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم. Wannan hadisin da an karɓo shi a wajen Abi Mas'ud Uqba bin Amru al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man dalla ala khairin, wanda yayi nuni ga alheri, wato wanda ya nuna wani aikin alheri ko ya shiryar da wani zuwa aikin alheri, falahu mithlu ajri fa'ilihi, yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan alheri. Wannan hadisin ba ƙaramin hadisi ba ne, ba wai ana nufin wanda ya yi aiki da shi mubasharatan bayansa kaɗai iyaka wato inda ladan ta takaita. Ina ladan har ila yawmil qiyamati, duk wanda suka amfana da wannan alheri da ya zo daga shi, lalle lalle yana da rabonsa daga duk aiki da suka yi na lada. Saboda haka mutum ya kasance mai isar da ayyuka na alheri ga mutane, mai nuna musu hanyanta, mai shiryar da su zuwa wannan ayyuka na alheri, domin rabautan shi a wannan duniya kuma rabautan shi ran gobe kiyama, domin akawun nashi na lahira ya cika da ladaddaki da za su zo daga irin wa'annan ayyuka din. Rawahu Muslim. Hadisi na biyu cikin wannan babin, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. رواه مسلم. Abi Huraira an karɓo daga gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, man da'a ila hudan, wanda yayi kira zuwa shiriya, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, yana da lada irin kwatankwacin ladan wanda ya bisa akan wannan shiriya da yayi nuni ga ita ko kuma yayi kira zuwa ita.
La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, ba tare da an tauye daga ladaddakin waɗannan wanda suka yi aiki ko kuma suka yi koyi da abun da ya zo daga gare shi na wannan kira da ya musu ko kuma shiriya da ya aje su a kanta ba. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa bata, kana alaihi min al-ismi mithlu athami man tabi'ahu, ya kasance a kan shi ko kuma zai kasance a kan shi irin zunuban wanda suka yi aiki da wannan bata da ya zo da ita. La yanqusu zalika min athamihim shay'a, ba tare da an tauye daga zunubansu wani abu ba. Rawahu Muslim. Hadisi na uku cikin wannan babin, wannan hadisi ya nuna cewa mutum idan ya tabka tsiya a cikin al'umma kuma mutane suka kofi wannan aiki da ya tabka ɗin nan, lalle lalle ko da lalle lalle yana samun commission akan duk abin da suka aikata na tsiya din. Haka zalika idan ya yi aikin alheri kuma ya kira zuwa ita, mutane suka yi aiki da abun da ya yi kira zuwa ita ko kuma shiryarwa da ya kira su zuwa ita, lalle lalle yana samun lada muddin sun yi aiki da wannan, kuma duk lokacin da suka ƙara aiki da shi yana samun ladan haka. Malamai su Alqadi Iyad da su Alqurtubi akan ladan da zai samu suka ce, wasunsu kamar su Alqadi Iyad suka ce zai samu lada na an yi aiki da abun da ya yi nuni ga shi. Amma kuma a ƙa'ida na karamci na Ubangiji, shi mai aiki ana riɓanya masa. To inda suka samu matsala shine, shin hadda irin riɓanyawa da aka yi wa mai aikin shi ma zai samu? To a nan wasunsu suka ce a'a, zai samu ladan aikin ne, amma ba tare da riɓanyawa ba. Shi kuma al-Imam al-Qurtubi ya ce hadda ma riɓanyawa, domin karamcin Ubangiji ta wuce tunanin mutum. Wato irin yadda aka ba su da kwatankwacin abin da suka samu, shi ma zai samu irinsa daidai, hadda ma riɓanyawa, domin karamcin Allah ausa'u take. Wa an Abil Abbas Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها. فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجون أن يعطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: يا رسول الله، هو يشتكي عينيه. قال: فأرسلوا إليه. فأتي به فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه ودعا له فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية. فقال علي رضي الله عنه: يا رسول الله أو صلى الله عليه وسلم، أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا؟ فقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. متفق عليه. An karɓo daga Abil Abbas Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala yawm Khaybar. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi, ko kuma ya zo daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama ranan ghazwatu Khaybar, ya ce: la'u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yaftahu Allahu alayhi ala yadayhi. Gobe zan miƙa tuta ga wani bawan Allah da Allah zai buɗe Haibara a hannunsa. Yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yana son Allah da manzonsa, kuma Allah da manzonsa ma suna son sa. Fabatan nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha.
Sai mutane suka kwana suna ƙauƙawa, suna ƙoƙawa, wane ne wanda zai rabauta da wannan? Kowaye yana kwaɗayin ya rabauta da wannan ni'ima na son Allah da manzonsa, kuma tabbatan son Allah da manzonsa a kansu. Domin wannan shaida ne daga Sayyidina Rasulullah. Lalle wanda ya riki wannan tutan ya samu shaida cewa zuciyansa cike yake da kaunan Allah da manzonsa, kuma ya samu shaida cewa ya tsira domin Allah da manzonsa sun sosa. To sai suka kasance sun kwana suna kokawa, wato tattaunawa tsakaninsu. Wani ma yana tattaunawa da halinsa ne, wani ma yana tattaunawa da tunaninsa da zuciyarsa, wani ma za ka ga yana roƙon Allah ne ta tabbata a kansa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu a wata hadisi daban ya ce bai taɓa kwaɗayin jagorci ba kamar wannan ranar. Ya kwaɗaitu da cewa ta kasance a kan shi, ya kwaɗaitu da cewa wannan raya ɗin, tuta ɗin nan ya kasance a hannun shi, Allah gobe da safe manzo ya kira sa. Da safiya ta yi, falamma asbaha an-nasu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Da washe garin wannan kalima ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutane suka fito suka iso wajensa, kulluhum yarjuna an yu'taha, kowannensu yana fatan a bashi wannan tutan, yana fatan wannan tutan ta kasance a hannun shi, ba wai dan jagorci ba, domin tabbatan son Allah da manzonsa a kansu, domin babu riba da ta wuce wannan. Sai ya ce aina Aliyun bin aina Aliyu ibn Abi Talib, ya ce ina Ali dan Abi Talib. Faqila ya Rasulullah huwa yashtaki aynaihi. Sai aka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai Ali ya kasance bai da lafiya, idonsa tana masa ciwo. Sai manzo ya ce fa arsilu ilaihi, ya ce ku tura a kira shi. Sai fa utiya bihi, sai aka je aka zo da shi. Fa basaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ainihi wa da'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi tofi a idanuwansa da suke ciwo, kuma ya roƙa masa Allah ya ba sa lafiya. Fa bara'a hatta ka'an lam yakun bihi waja'un. Sai ya sami lafiya a take, tamkar ko kuma kamar bai yi ma ciwon ba. Fa a'tahu raya, sai ya danka masa tutan, sai ya ba sa tutan. Faqala Ali radiyallahu anhu, a take bayan an mika masa tuta, shi da yake gida bayi da labarin abun da yake wakana, ana mika masa tuta ya fahimci abun da ake buƙata daga gare sa. Sai ya ce ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, zan yaƙe su ne har sai sun kasance kamar mu musulmai. Faqala nfudh ala rislika hatta tanzila bisahatihim, ya ce tafi da sannu sannunka har sai ka sauka a farfajiyarsu. Thumma ad'uhum ila al-islami, kana ka kira su izuwa musulunci. Wa akhbirhum, kana ka ba su labari, bima yajibu min haqqillahi ta'ala fihi, da abun da yake haƙƙi ne na Ubangiji ta'ala a kansu, abun da ake buƙata daga gare su na haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama yake rantsuwa a nan da Allah, ya ce mishi wallahi Allah ya shiryi mutum ɗaya daga. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi wallahi Allah ya shiryi mutum ɗaya ta dalilinka khairul laka min humrin na'am, ya fi maka alheri daga manyan raƙuma. Humrin na'am su ne jajayen raƙuma masu daraja, masu ƙima a wancan zamani, kamar wato ababen hawa masu ƙima a zamaninmu a yau. Kamar abun tunƙaho a zamaninmu a yau menene? Kamar ka ce private jet, irin ka mallaki jirgi na musamman naka, ko ba haka ba?
Ka mallaki manyan motoci wanda za su wadace ka da iyalinka da makusantanka. Ka mallaki manyan motoci wanda za su ɗauki bida'a taka, za su ɗauki abunka na kasuwa su isar da shi zuwa garuruka. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana masa rantsuwa, ya ce masa, wallahi Allah ya shiryi mutum ɗaya ta dalilinka ya fi ƙima kuma ya fi alheri da ka mallaki wannan abun da aka ambata. Mu a zamaninmu a nan, ka mallaki irin manyan dafa, irin daf manya-manya ɗin nan na ɗaukan bida'a da sauransu, ko kuma manyan jirage, ko kuma manyan jiragen ruwa. A wannan, a wajen Allah, shiryan mutum ɗaya ta hannunka ya fi waɗannan kima. Ina fata an gane. Kuma idan muka duba muka gani, ai kiman mumini a wajen Allah da yawa suke. Allah ya yi bayanin su a hadisai da dama a harshen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikinsu kamar hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa, la zawalud dunya khairun min iraqati dami mri'in muslim. Wato zawalin wannan duniyan gabaki ɗaya, kawakib da suke tattare da su, da abun da yake cikinsu gabaki ɗaya, khairun, la zawalud dunya khairun min iraqati damin muslimi. Wato a wajen Allah ya fi sauƙi daga zub da jinin ɗan mumini guda ɗaya, wato mumini guda ɗaya. Saboda haka mumini yana da ƙima na inna naha. Kuma kira izuwa Allah, ka shiryar da mumini, ka isar da sako na Allah, ka isar da sako na manzon Allah, ka isar da nagarta, ka rinka bassaya nagarta cikin zukatan muminai. Idan Allah ya sa sun rabauta da karɓan wannan, alherinsa a wajen Allah ba kaɗan yake ba. Alherinsa a wajen Allah ya fi duk wani dukiya da kake tunaninsa, ya fi duk wani dukiya da kake jiransa. Kaga a nan ba wai ana nufin a yaƙansu ba. Da aka isa ma aka ce tafi da sannu-sannunsa, har sai idan ya sauka a farfajiyansu, ya kira su izuwa Allah, ya nuna musu ga haƙƙin Ubangiji yadda yake. Idan sun karɓa, ta wuce. Kar mu manta akwai su jizya da sauransu, ila ghairiha min al-ahadith mimma yata'allaqu bi hadha al-janib wa mimma yata'allaqu bi hadha al-bab. Qawluhu yadukuna ay yakhuduna wa yatahaddathuna, wa qawluhu rislika bi kasri ar-ra'i wa fathiha lughatani wal kasru afsahu. Yadukuna wato sun shiga, sun yi mukhad cikin wato zance, suna kokawa. Sannan kuma qauluhu rislika ana fadanta da lahja guda biyu, bi kasrin ra'i shine rislika na farko, wa bi fathiha da raslika, amma kuma da kasrin ra tafi. Saboda haka lahjoji na Larabci da yawa suke. Na hudu cikin wannan babin, an karbo daga Anas radiyallahu anhu cewa an fatan min Aslama qala, ya Rasulallah, inni uridu al-ghazwa wa laysa ma'i ma atajahhazu bihi. Qala, ائت fulanan fa innahu qad kana tajahhaza famarida. فأتاه فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئك السلام ويقول: أعطني الذي تجهزت به. فقال: يا فلان، أو قال: يا فلانة، أعطيه الذي تجهزت به ولا تحبسي منه شيئا، فوالله لا تحبسين منه شيئا فيبارك الله لك فيه. رواه مسلم. An karbo daga Sayyidina Anas, Allah ya kara masa yarda, cewa wani daga cikin samarin musulmai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, na kimsa ina so in fita yaƙi, sai dai kash bani da abun da zan fita da shi irin na kimsawa, wato abun da zan kimsa da shi na fita yaƙi ɗin nan bani da shi. Abun da zai kimsa da shi ta yi guzuri na ciki, kuma mun san cewa wanda zai fita filin daga lallai sai da abun hawa.
Akwai irin su sulke, akwai su takubba da sauransu, irin kayan kariya da sauransu da kuma guzuri, amma kuma ya kasance bai da abin da zai kimsa din. Sai ya zo yana nuna kukansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, "I'ti fulanan fa innahu qad kana tajahhaza fa marida." Ya ce ka je wa wane, ya shirya, ya kimsa, sai Allah bai yi da shi ba, ya yi rashin lafiya. Wato ka je ka amshi abin da ya kimsa da shi na fita filin daga ɗin, kai ka amshi wannan, kai ka yi amfani da shi. Fa atahu faqala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yuqri'uka salam. Sai ya zo mishi, ya ce da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mika maka gaisuwa, ya turo ni na isar maka gaisuwa. Allah kar ka haramta mu daga gaisuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, ka ba mu a nan duniya, ka ba mu a can lahira. Daga cikin wanda suka rabauta da gaisuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, daga jikokin shi Sayyidina al-Baqir bin Sayyidina Ali Zain al-Abidin bin Sayyidina Ali Zain al-Abidin bin Sayyidina al-Husayn bin Ali karramallahu wajha, shi ma ya kasance daga cikin wanda sako na gaisuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta iso su. To Allah ya rubuta mana a nan duniya, Allah ya rubuta mana a lahira, domin babu abun da ya kai wannan sako daga manzon Allah, lalle shine muntaha. Allah ya ba mu, Allah kuma ya sanya mu tare da shi ran gobe kiyama. Wa yaqulu, manzo yana gaishe ka, kuma ya ce, "A'tini alladhi tajahhasa bihi", bani abun da ka kimsa da shi domin fita kan kayi rashin lafiya. Faqala ya fulana, atihi alladhi tajahhassu bihi, sai ya ce, ya fulana, ya ke wace, ke bashi abun da na kimsa da shi domin fita filin daga. Wala tahbisi minhu shay'a, kuma kada ki riki wani abu daga shiki. Fa wallahi la tahbisina minhu shay'an fayubarika Allah, fayubaraka laki fihi. Wallahi rantsuwa, ba za ki riki wani abu daga ciki ki ɓoye ko kuma domin ki mallake shi wa kanki ba, ki samu albarka cikin wannan abun, Allah ya miki albarka cikin wannan abun. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito. Mun zo ƙarshen babin. Idan muka duba babin nan daga farkonsa zuwa ƙarshe, yana magana ne akan nuni zuwa ayyukan alheri, nuni zuwa ayyukan nagarta, mutum ya kasance mai shiryarwa, mutum ya nesanta daga hanya irin ta ɓatar da mutane ko kuma ɓata hankulansu ko kuma ɓata ɗabi'arsu. Mutum ya kasance kullum shi dai mai shiryarwa ne, mai nuni zuwa ayyuka na alheri. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ƙarfin yin haka. Babun fit ta'awuni alal birri wat taqwa. Sai bayan wannan ya buɗe wani babi sabo da yake magana akan taimakekeniya tsakanin mutane akan ayyuka na nagarta da alheri da kuma taqwa. Qala Allahu ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Wa qala ta'ala, "Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." قال الإمام الشافعي رحمه الله كلاما معناه إن الناس أو أكثرهم في غفلة عن تدبر هذه السورة. قال الله تعالى: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa", ku taimaki junanku ko kuma ku kasance cikin taimakekeniya tsakaninku akan ayyuka na alheri da kuma tsoron Allah. Wa qala ta'ala, "Wal 'asr", Allah yana rantsuwa da zamani a nan. "Innal insana lafi khusr", lalle mutum yana cikin taɓewa, yana cikin hasara. Sai suwa? Sai yayi istisna'in wasu siffofi wanda idan mutum ya kasance a cikinsu, wannan siffofi guda huɗu, lalle ya rabauta Kuma ya tsira daga taɓewa, ya tsira daga hasara. Mene kenan? Ya ce illal lazina amanu, wanda suka yi imani, sai wanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki na gari, wato aiki na gari, da kuma menene? Tawasi bil haqqi, wato wasici akan gaskiya, wa tawasau bis sabri, da kuma wasici akan haƙuri. Idan muka duba waɗannan abubuwa guda huɗu ne aka ambata a nan, wanda idan mutum ya same su, lalle ya sami nasara, ya samu tsira, ya samu falahi, kuma ya tsira a wannan duniyan. Ɗayansu shine mutum ya samu imani, sai kuma ayyuka na gari, sai kuma wasici tsakaninka da al'ummanka, tsakaninka da jama'anka, tsakaninka da muminai akan gaskiya, sai kuma wasici tsakaninku ku muminai akan menene? Akan haƙuri. Waɗannan abun idan mutum ya same su, lalle ya samu muntahar rabauta. Kaga imani in ka same shi zai kasance maka haske. Duk wani abun da za ka kasance a kan shi, za ka aje shi bisa ma'aunin imani. Ina mafita yake? Kamar kana cewa imaninka, duba mini dai, me alakan wannan da Allah? Sannan aiki na gari, dama an turo ka wa wannan duniyan domin aiki na garin ne, domin bauta ne. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa me? Illa liya'budun. Illa liya'budun. Saboda haka kada ka shagalta da wani abu wanda zai sa ka yi hasaran wannan ayyukan. Ka cika lokutanka da aiki na gari. Ka bar maja rayuwanka, numfashinka, tafiyanka, zamanka, faɗinka, yinka gabaki ɗaya, ka bar maja shi zuwa abun da zai koma aiki na alheri, aiki na ibada. Don haka aka halicce ka. Al'imam Ibn Ata'illah yana tunatarwa domin mutane suna shagaltuwa da wani abu su manta abun da aka halicce su don shi. Ya ce menene akan wannan? Ya ce, a tunato mini da hikiman da yake magana akan aiki da aka lamuncewa mutum, ba iradatuka tajrid ba, aiki da aka ka shagalta da ayyuka da aka umurce ka da shi, kuma ka nesanta, kada ka shagalta da abin da aka lamunce maka har ka manta da abin da aka umurce ka da shi. Ina fata an gane. Eh, ma dumina laka, na'am. Shine da ta tafi. To sai kuma wasici da gaskiya a junanku. Kaga wasici da gaskiya shine ka kasance akan gaskiya a koda yaushe. Alakanka da Ubangijinka ka gina ta akan gaskiya. Alakanka da mutane ka gina shi akan gaskiya. Alakanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka gina shi akan gaskiya. Duk abin da za ka faɗa ciki ka gina shi bisa wannan ma'aunin, bisa alakanka da Ubangijinka. Idan ka yi haka, lalle ka tsira. Sannan kuma haƙuri. Haƙuri yana cikin komi. Haƙuri shine sirrin mafita lafiya daga wannan duniya. Kana iya faɗawa akan ayyuka na zunubai idan haƙurinka ya gaza. Za ka yi isti'ana da haƙurinka wajen tunatar da kanka cewa na Allah ya fi akan na shaiɗan. A kan sallah kana buƙatan haƙuri. Mai kiran sallah yana ce maka, "As-salatu khairun minan nawm." Sai ka ba wa son zuciyanka haƙuri, ka ce mata abin da ta samu na barci ya wadatar, sai ka tashi ka bi kiran Allah, kada ka bi son zuciyanka. To kaga haƙuri yana cikin duk abin da za ka aikata, kuma shine sirri na mafita. Imam Shafi'i yana da maganganu da dama akan wannan suran. Daga cikin maganganunsa akan wannan suran, da a ce ba a saukar ba in ba wannan suran ba, da ta wadatar kuma ta isar.
Kuma daga cikin maganansa abin da al-Imam Nawawi ya rawaito a nan, kuma yana daga cikin jigajigan mabiya al-mazhab ash-Shafi'iyya, har ma ya kasance mujaddidi na wannan mazhaban, ya kasance mai jaddada ta, mai naqqaha ta, mai sahaha ta, shi al-Imam an-Nawawi. A nan yana rawaito da maganan Imam Shafi'i akan wannan, ya ce: "Innan nasa aw aktharahum fi ghaflatin an tadabburi hadhihi sura." Ya ce mutane lalle da yawa daga cikinsu, ko kuma da yawa daga cikinsu suna cikin gafalan tadabburin ma'anonin wannan sura. Me hakan yake nufi? Wato idan mutum ya kasance mai tadabburin ma'anonin wannan suran, lalle ba za a taɓa samun shi ba face a halaye guda huɗu da aka ambata a nan. Ko ka same shi a cikin, za ka same shi a cikin imani ko da yaushe, kuma za ka same shi cikin aiki na gari a ko da yaushe. In shiru yake, ya yi shiru ne tsoron kada ya furta abin da zai kai shi ga hasara. In kuma magana yake, za ka samu yana faɗan alheri ne, kuma yana kiyaye abin da zai fita daga bakinsa kada ya faɗa cikin ayyuka na hasara. Duk aiki da yake, za ka ga yana aje shi a mizanin da zai sanya wannan abun cikin me? Cikin ayyuka na ibada. Kuma za ka same shi a koda yaushe cikin gaskiya. Wannan gaskiyan nan ta amshi har abun da kake ciki na musulunci. Wato musulunci da ma'anoninta gabaki ɗaya na sallama wa Allah gabaki ɗaya cikin lamuranka da kominka da ibadunka da duk wani abun da za ka aiwatar. Haka zalika haƙuri zai kasance ya lulluɓe shi a duk wani abun da zai aikata, baya jin wahalan haka domin ya san shi mai yi ne dan Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Abdurrahman Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في أهله بخير فقد غزا. متفق عليه. An karbo daga Abdurrahman Zaid bin Khalid al-Juhani, Allah ya kara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya yi wa mai fita yaƙi tattali, wato ya tattala masa, ya kimsa masa abin da zai yi amfani da shi na guzuri da kuma abin da zai yi amfani da shi cikin wannan fita yaƙin, ya ce, faqad gaza, shi ma tamkar ya fita yaƙin ne, yana da ladan wanda ya fita wannan filin dagan. Waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Wanda ya wakilci wanda ya fita yaƙi wajen kula da iyalansa da yaransa da kula da ayyukansu da abin da suke buƙata har wancan ya dawo ya koma, ya ce shi ma faqad ghaza, shi ma tamkar ya fita yaƙin ne, wato yana da ladan wanda suka fita jihad. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha ba'than ila Bani Lihyan min Hudhayl faqala: لينبعث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. لينبعث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. رواه مسلم. An karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, ko kuma lokacin da ya tura izuwa Bani Lihyan min Hudhayl, ya tura izuwa wannan kabilan a kiraye su izuwa Allah, ko kuma ya tura wato a fita musu bayan an kiraye su ba su amsa ba izuwa sauransu. Sai ya ce da wanda za su fita, liyanba'ith min kulli rajulaini ahaduhuma. Cikin mutane biyu, duk mutane biyu, ɗayansu ya fita, ɗayansu kuma ya zonna wa ɗan uwansa ya kula da iyali, ya kula da gida. Ina fata an gane. Wato kamar an ce rabin mutane su tafi, rabin mutane su zonna. Kai da wane, ɗayanku ya tafi, ɗaya kuma ya zonna wakilci domin kula da yara a gida. Sai ya ce wal ajru bainahuma, ladan kuma tsakaninsu. Wato duk abin da aka samu a can, shi ma wannan da yake kula da ahali a gida shi ma zai samu. Rawahu Muslim. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي ركبا بالروحاء فقال: من القوم؟ قالوا: المسلمون. فقالوا: من أنت؟ قال: رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرفعت إليه امرأة صبيها أو صبيا فقالت: ألهذا حج؟ قال: نعم، ولك أجر. رواه مسلم. An karbo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, laqiya rakban bir rawha'i, ya hadu da wasu mutane da suke kan dabbobinsu. Domin arrakbu, rakban, wato jam'i ne na mahawa dabbobi wanda suke kan dabbobinsu. Da Arrauha. Arrauha wata gari ne da take kusa da Madina. Wannan ya faru ne a lokacin Hajjatul Wada. Faqala man alqawm, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye su, wane ne ku? Qalu almuslimuna. Sunan da Sayyidina Ibrahim ya zaba mana kenan, huwa sammakumul muslimuna min qabl, ko ba haka ba? Shi ya ba da wannan sunan ko? Kuma shine sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar mu akai ila yaumil qiyamati. Da ya tambaye su wane ne ku? Qalu almuslimuna, mu ne musulmai, musulmai ne. Faqalu man anta, suka ce kai wane ne? Sai ya ce Rasulullah, ya ce da su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A take da suka ji manzon Allah ne, da yake sahabbai mutane ne wanda a ko da yaushe abun da ya shafi gyara ibadunsu, abun da yake da alaka ko kuma fatawowi da suke da alaka da gyara ibadunsu, gyara rayuwansu da kuma gyara tafiyansu da alakansu da ubangijinsu shine kan gaba. Tana jin haka sai ta ɗaga jariri da yake hannunta. Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyan, sai wata mata daga cikin waɗannan jama'an ta ɗaga masa jariri, ta ce, ali haza hajjun, shin akan wannan jaririn da kwai hajji? Qala na'am wa laki ajrun, ya ce da ita na'am, eh, yana da hajji, wato wa laki ajrun, kuma kina da ladan fita da shi hajjin. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. متفق عليه. An karbo daga wajen Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa al-khazinu, mai tsaron taska ko storekeeper ko mai tsaron wani dukiya, duk da zai shiga ciki. Al-muslimul aminu, wato mai tsaron taska wanda yake musulmi, amintacce mai amana, alladhi yunaffidhu ma umira bihi, mai nafazar da abun da aka umurce shi da shi, mai aiwatar da abun da aka umurce shi da shi, fa yu'tihi kamilan muwaffaran, zai isar da shi zuwa wanda ake bukatan a isar musu wannan kamilalle, ba ragi ba ƙari, tayyibatan bihi nafsuhu, kuma Zuciyan shi ba tas take ma haka, ya yarda da haka, kuma ya yarda da cewa wannan hanya ne na hidimta wa al'umma, hanya ne da Allah ya ajiye shi a kai, kuma hakan shi ne daidai, kuma amanan nan Allah yana bukatan shi a kan shi, kuma ana bukatan sa ya kasance a kai, kuma yana mai tayyiban nafsuhu akan haka. Ya ce fa yadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqina, ya isar da haka tayyibatan biha nafsuhu, ya isar da haka zuwa wanda aka umurce shi ya isar masa da shi ba tare da ragi ba, ba tare da ƙari ba, kuma ba sa kwaɗayi a ciki, kuma ya yarda wannan abun ya isa wannan ya mallake shi ya tafi. Ya ce ahadul mutasaddiqina, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka yi sadaka, wato ladan wannan sadakan nan shi ma yana da ita. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. To mun ga wannan babin yana magana ne akan taimakekeniya akan ayyuka na alheri, ayyuka na nagarta, ayyuka na tsoron Allah. Ya kama na aya da ya yi ƙarfafa wannan, kuma ya kama na abubuwa da za su samu mu kasance masu tsira a wannan tafiyan, inda ya jawo mana Suratul Asr, inda ta hada da magana akan imani, ayyuka na alheri, kuma wasici akan gaskiya, wasici tsakanin muminai akan haƙuri. Kana ya zo ya kama na maganan Imamu Shafi'i na a yi tadabburin ma'anonin wannan ayan, a yi tadabburin ma'anonin wannan ayoyi na Suratul Asr ɗin nan. Wato mutum ya binciki kanshi, ya duba ya gani ya yake da imani, ya binciki kanshi, ya duba ya gani ya yake da ibada da ayyuka na alheri, ya binciki kanshi, ya duba ya gani ya yake da gaskiya, kuma ya yake da isar da gaskiya zuwa al'umma, ya duba ya gani, ya binciki kanshi, ya duba da idon basira, ya gani ya yake da haƙuri, ya yake kuma da isar da haƙuri. Kamar yana magana ne akan tsira tana da alaƙa da wannan, kuma haka Allah ya ambata a nan. Sannan kuma ya yi magana akan wato ka kasance wajen taimakan ɗan uwanka mumini, wajen ka tsiya masa akan abunsa lokacin da ya kasance cikin hidiman al'umma. Sawa'un ɗalibi ne na ilimi, ka kula da yaransa. Sawa'un malami ne wanda ya fita da'awa, ka kula da gidansa, ka kula da iyalinsa. Sawa'un mutum ne wanda ya je neman halal, in ka tsaya ka duba ka rufa masa asiri wajen kula da mutanensa, kula da yaransa, ka gansu suna yin ba daidai ba, ka isar mishi, shi ma yana daga cikin wannan. Sannan kuma ya zo ya kawo mana hadisi da yake magana akan taimakekeniya. Misali, kamar ku ‘yan uwa ne biyu, kuma lalle a rayuwa kuna bukatan abin da za ku ci, kuna bukatan abin da za ku sha, kuma mutane da suke cikin, wato suke kewaye da ku, suna da ƙarancin fahimta na abin da ya shafi addininsu, kuma dukkanin ku biyu idan kuka shiga neman wannan ilimin, ɗayanku za ku shiga cikin wani hali, sai ɗayanku ya kasance cikin misali kasuwa, ɗayanku kuma ya kasance cikin neman ilimi da isarwa ‘yan uwa da suke kusa, to dukkaninku kuna da kwatankwacin ladan. Shi wanda ya samu kasuwa, kuma mun yi hadisi kamar makamancin haka a baya, shi wanda ya fita kasuwa zai zo da abun da ya zo da shi, shi kuma wanda yake koyarwa zai ci gaba da koyarwarsa. Haka zalika muka zo ya rufe mana da hadisi na mutum mai amana, mutum mai isarwa da abun da aka tura shi da shi yadda yake, mutum wanda ya riki ko da zakka ne wanda an bashi ya isar, ya isar da shi yadda yake, kuma yana mai son haka, zuciyansa fari tas take ga isar da wannan abun, kuma ba ta da matsala da isar da wannan abun, shi ma yana da ladan irin wato masu sadaka, irin masu cire wannan. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sanya mu cikin masu taimakekeniya akan ayyuka na nagarta, ayyuka na alheri, ayyuka na tsoron Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.